Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. To Sadiq Sale dai jika na ne. Mun fahimci juna da shi, sannan kuma shi Allah yana son mutum mai fahimta, Allah yana son mutum mai adalci wallahi. Daman ban da matsala da kowa ne a Kano, kamar da na faɗa, ni abin ma haushi ba ne. Saboda duk mutumin da yake irin mu'amala da mutane kuma ya ga an ce masa wani ne. To kun ga ina ɗan hurɗoɗiya da manyan mutane a ƙasan nan, ina yin talallaka na kamfani kamfani, advertising da sauransu. To kai ka ce wani ne, to wani sai su ga uwa irin a ɗan ɗuɗɗusa nake a Kannywood ɗin, wani ne. To haka a ciki da dai girman kai rawanin tsiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son mutum mai girman kai. Daman kowa ya san ba zan yabi kaina ba, amma ni girman kai ma ban da shi. Yanda ina da girman kai ba zan wannan program da nake yi ba, in ce wancan mai kirki, wane mai kirki. To Sadiq Saleh ɗin shi ma hasali mai kirki ne gaskiya. Dan shekarar mu kusan 5 da shi, in na sa status zai gani, in na sa status zan gani, muna waya da shi, ana mu'amala arziki. To ni abin da na gani kenan, sama da mutum 10 suka turo min wannan abin, ai yana cewa wanne Gwammaja, eh, wani ne Gwammaja. To wannan abin da na gani sai ya tunzura min zuciyata. Dare ne lokacin, ba wanda ban kira yan fim ba, kuma aka ce in yi haƙuri. Na kira Ali, ya ce bai ji ni ba, yana waya, in ya gama waya zai kira ni. Don ma saurari abin nasa, na sa waya ta a fly mun da danna ne wannan dina. Manyan yan fim din su mai shidda suka ce kai haƙuri. Abba Ilmu Safa ya ce kar ka zage shi, kai haƙuri da sauransu. Abba ya mun faɗa na nasiha a matsayin na ɗan uwa da ɗan uwa dai sosai haka. Na ce to kai haƙuri, na riga na saka bidiyo, ya labai, sai dai ai haƙuri. Na sa bidiyo, ko bidiyon ma ba zan zage shi ba, dan bai yi abin da zan zage shi ba, sai dai na yi a matsayin na stadium ɗina. Ni ma ina da stadium ne ma tun a da, ba ma yanzu ba. Ko ban ci arzikin Kano ba, na ci arzikin ɗan TikTok ɗin nan, producer ɗan TikTok ɗin da ya fara TikTok a Gwammaja kwanan nan. To bantana kuma ƴaƴanmu ne, ko in ce jika ne Sadiq Sale a Kannywood a gurinmu. Kuma ni fans ɗinsa ne sosai. Don haka masu zagin sa ma ku daina zagin sa, faɗa ne na cikin gida na kaka da jika. Yauwa, ba komai, na yafe masa. Sannan kuma ya kira ni ya fahimtar da ni abin da ya ce ba raini ba ne. A duk duniya ne ba na son raini, ko me zaka bani kar ka raina ni. Yauwa, ko me zaka bani kar ka raina ni, ba ma zan je karɓar ba ma barantana a raina ni. To kuma shi Sadiq arziki ne da shi. To sai wannan turo min bidiyon nan, kaga abin da wannan ya maka, kaga abin da wannan ya maka, saboda mutum 30 gari gari aka dinga turo min. To ni da bai ƙara maimaita Gwammaja ba a gurin program ɗin ma, sai in ce ba ma ba ni ba ne ba ma, kar ma a gane. To mutane da gulma sun fara gane ni, wasu kuma manyan mutane ne a ƙasar nan gaskiya. Ina hurɗa, in ka ce wani, to za a ga uwa matsayin tallakan da ake bani, ɗan kuɗin da nake ɗan karɓa, 'yan miliyon da nake karɓa, ai ka daƙile min kina a matsayin ni ma a jogan nake a cikin yan fim. Ni ko ba a jogan nake ba, dumu dumu nake a cikin fim, dumu dumu nake a cikin yan fim, tare nake da su. Dan ni ba ɗan Kannywood ba ne ba, sai dai in ce abokin Kannywood. Saboda tun ka a sama da suna Kannywood nake cikin ta film industry nake cikin ta. Zan kawo muku tarihin wanda ya sa Kannywood ɗin ma suna. Sunusi Daneji kenan kuwa sunansa, to zan nemo shi Allah wanda ya sa mata tun ana industry mu ne mata, to tun a lokacin muke. Ina fatan alkhairi. Dan haka masu zagi ko fahimta a kansa, ku daina zagin sa. Yanayin hirar talk show ne, zai iya yin abin da ya fi haka ma. Tasa da sauƙi akan abubuwan da aka yi a baya sauran mutane da sauransu. Ni dan jarida ne, yanzu ba wanda zai kalle ni ce zo in yi talk show a wurinsa in ji tsoron faɗa wani abubuwa. In ne ya faɗa, zan faɗa duk abin da ne ya faɗa. Dan duk wanda ya kalli idan nan ya san cewa ba rashin kunya ba ne, a ba tsoro ba ne ba. Na fi tsoron Allah kan ɗan adam. Na haka ne muku fatan alkhairi ga duk wanda ba suka ji haushi ko suka abin nan, a yi haƙuri. Kai ma Sadiq Saleh jika na ne maka fatan alkhairi. Aiwa jika da kaka ne, dan oji ne kai, dan sabon oji ne kai, oji na wa mai waƙa. Kun ga tashi na kenan daga bacci yanzu, na ce to ya kamata in so in sauran bidiyon nan domin lallashi zuciyar masoya na da suka ce ai haƙuri, suna zagin sa butulci butulci. A ba butulci ba, talk show din ne sai a hankali. Hadiza tana da kwarjini, in ta saka a gaba ta yi kiri-kiri ɗin nan kamar shege a rabon gado. To zaka iya yin abin da zaka iya abin da komai ma da sauransu. Su ko dan jarida kamar da nake aiki na ne na jarida ne ma, ina so mutum ya sabu da baka dan samu viewers da sauransu. To kaga yanzu ina aiki a Tauraruwa TV, na yi ina aikin jarida, ina aikin wani abubuwa, to so ake a samu dan sabul da baka ko dai ya aika dai ai da challenge. To ai nasa da sauƙi akan na an fara ma aka dan gabza iyayensa zagi, an fara akan hirar da i da sauransu ina, amma duk ba wani abubuwa ba ne irin wannan, harshe ne. Mutum wani zai yi faɗa, wani kuma zai zo abin nan din ma bai ma san ya faɗa ba da sauransu. Na haka ne kowa da kowa fatan alkhairi, Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfiruka wa atubu ilaika. Masu su ba mu talla da sauransu, za ku iya tuntuɓar mu a wannan namba kamar haka: 081 033 548.
Fatan alkhairi masoya Sadiq Sale. To ku zo ku hau wannan waƙa, sabon waƙar da za zo a yi. Ni zan haɗa duk matan da za su yi wannan waƙa a wannan lokaci. Mai jika.